Ɗalibai 50 da aka yi garkuwa da su daga makarantar sakandare da firamare ta St. Mary a Fafe da ke a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Niger sun tsere daga hannun 'yan bindiga, inda suka koma gida tare da iyalansu. An bayyana wannan ne a cikin wata sanarwa da Daniel Atori, mai taimakawa shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN a jihar Niger, Bulus Dauda Yohana, wanda kuma shine mai makarantar, ya fitar. Rabaran Yohana a farko ya bayyana cewa ɗalibai 215 ne da malamai 12 suka ɓace bayan harin. Amma a ranar Asabar ya ce ƙarin ɗalibai 88 ne ba a san inda suke ba. A sabuwar sanarwar ta ranar Lahadi, Atori ya nakalto shugaban na CAN yana tabbatar da cewa ɗalibai 50 sun tsere a ranar Asabar. Rabaran Yohana ya bayyana cewa makarantar na gudanar da azuzuwa na kwana da kuma na je ka dawo, inda ake ɗalibai 430 a ɓangaren firamare, waɗanda a cikinsu 377 ke kwana, yayin da 53 ke je ka dawo. A cikin sabon bayanin ya ce ɗalibai 141 ba a kama su ba a lokacin harin. Waɗanda har yanzu ba a samu ba sun haɗa da ɗalibai 236, 'ya'yan malamai uku, ɗaliban sakandare 14 da kuma malamai 12. 'Yan bindigan dai sun kai harin ne a makarantar da safiyar ranar Juma'a, inda suka harbi mai gadin makarantar, sannan kuma suka yi garkuwa da ɗalibai sama da 300 da kuma malamai aƙalla 13. Sahura Usman, FVM Hausa International.